Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuna ƙara ci gaba da kasancewa da mu gidan talabijin namu tashar AMD TV Hausa. A cikin daidai wannan lokaci gidan talabijin namu yake kawo muku labarurruka daban-daban. Yayin da gidan talabijin namu yake shiga ya duba shafin sada zumunta, ya ɗauko muku wani shahararren matashi mai suna Isa, wanda ya haɗu da masoyiyarsa wacce take zaune a garin Amerika. An tara mutane wajen ɗaurin auren, an haɗa shaidu, kuma an biya sadaki lakajan ba ajalan ba har ₦50,000. Angon matashi mai suna Isa, a yanda bidiyon hoton ya nuna mana cewar yana cikin farin ciki da annishuwa har ma da jin daɗi dalilin wannan ɗaurin aure da aka yi masa shi da ba Amerikiya. Abokanan shi sun taya shi murna sosai da sosai, kuma ya ji daɗin yin hakan da suka yi mishi. Yan da yayyansa da ƙannansa su ma suna taya shi farin ciki bisa da wannan al'amari. Aka tambaye shi cewar me zai ce wa ragowar samari 'yan uwan shi. To, ba abin da ya fito daga bakinsa sai yake cewa duk wacce take son ka tsakani da Allah to ka aure ta, sai ya tuntsire da dariya. Kaga to kenan amaryar shi tana son shi tsakani da Allah, shi yasa ya aure ta. Ango Isa ya daɗa da cewar alhamdulillahi, alhamdulillahi, Allah mun gode maka. Dukan wata godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ango dai ya ji daɗin ɗaurin auren nan da aka yi da shi da wannan ba Amerikiya. Allah ya ba su zaman lafiya, amin sun amin. Ku ci gaba da kasancewa da mu, za mu ci gaba da kawo muku labarurruka daban-daban. Ku danna subscribe kana kula ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen shirye-shiryenmu. Tashar MDTV Hausa ta ku ci.